6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. Masu saurare, da fatan an wayi gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji cewa gwamnatin Amurka ta buƙaci gwamnatin riƙon ƙwarya ta Haiti da ta hanzarta kafa kwamitin shirya zaɓen shugaban ƙasa. 'Yan sanda a Amurka sun kama mahaifin yaron nan da ya bindige wasu mutane huɗu har lahira a wata makaranta a Georgia. A Najeriya, yayin da rikicin cikin gida ke ci gaba da raba kawunan manyan jam'iyyun adawar ƙasar na PDP da Labour, masana sun fara tsokaci kan tasirin irin waɗannan hargitsi ga babban zaɓen shugaban ƙasar nan gaba.
Wa'annan rigingimun sun fi tasiri ne a jam'iyyu da suke da ƙarfi, domin kowane ɓangare zai ta ƙoƙarin ya ga ya kwaci jam'iyyar ya riƙe ta a hannunsa.
A jamhuriyar Nijar kuma, 'yan jarida na cikin matuƙar damuwa kan ɓatawar wani fitaccen abokin aikinsu Serge Maturin da ake zargi na hannun jami'an tsaro.
Ya kamata a bi doka yadda doka ya huce, amma ba a yi kwana 4 a tashi a kwana ba a san ba ina yake. Akan menene aka ɗauke shi, akan menene ake zargin shi, shine ba mu sani ba.
A jihar Kano, Najeriya, al'umma ke ci gaba da nuna matuƙar damuwar su kan rikicin daba da ya sake dawowa da ke neman su kurkuta lamarin tsaro a faɗin jihar. To amma kafin waɗannan da ma wasu rahotannin, sai na karanto cikakkun labaran duniya. Sunana Umaima Sani Abdulmumin. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya buƙaci gwamnatin riƙon ƙwarya ta Haiti da ta hanzarta kafa kwamitin da zai shirya zaɓen shugaban ƙasa kafin ƙarshen shekara mai zuwa. A farkon rangadin kwanaki 2 da ya kai ƙasar, Mr. Blinken ya ce yana da muhimmanci a tabbatar da cewa Haiti ta koma kan tsari na demokuraɗiyya. Sannan ya sanar da baiwa ƙasar agajin dala miliyan 45.
The capital city is still largely controlled by gangs.
Wakilin BBC ya ce har yanzu ƙungiyoyin daba ke iko da babban birnin ƙasar, da haka wannan ziyara ta Blinken na da matuƙar muhimmanci. Ziyararsa na zuwa ne kwanaki ko watanni 3 da kafa gwamnatin riƙon ƙwarya da kuma naɗa Firayim Ministan wucin gadi Garry Conille. 'Yan sanda a jihar Georgia na Amurka sun sanar da kama mahaifin yaron nan mai shekara 14 da ake zargi da bindige wasu mutane huɗu har lahira a wata makaranta a ranar Laraba. A wata sanarwa da suka fitar a shafukan sada zumunta, 'yan sandan sun ce Colin Gray zai fuskanci tuhume-tuhume 12, huɗu daga ciki sun danganci taimakawa a aikata kisa da gangan. Jami'an sun ce yana sane ya baiwa ɗan nasa damar mallakar bindiga. Mahukunta dai na bincike domin gano ko uban ya siya wa ɗan nasa bindigar ne a matsayin tsaraba. Hukumar Copernicus da ke sa ido kan yanayi a Tarayyar Turai ta ce a cikin watanni 3 da suka gabata, duniya ta fuskanci yanayi na zafi mafi tsanani da aka taɓa samu a tsakanin watan Yuni zuwa Agusta, da kuma rana mafi tsananin zafi a tarihi. Rahoton da hukumar ta wallafa ya kuma nuna cewa shekara ta 2024 ita ce mafi tsananin zafi da aka taɓa gani, musamman a yankunan da ke yankin arewacin duniya, wanda kuma ya zarta shekarar da ta gabata.
And of the many drivers of climate
Darakta a hukumar Copernicus ɗin kenan, Carlos Buontempo, ke nuna yadda matsalolin sauyin yanayi ke ci gaba da tasiri. Sannan ya kuma ce wannan karuwa na zafi da aka fuskanta a duniya na sake tabbatar da cewa shekara ta 2014 ita ce mafi zafi ko mafi tsananin zafi a tarihin duniya. DC. Dan gidan shugaban Amurka Biden, Hunter Biden, ya amsa aikata laifin da ake tuhumarsa da shi na cogen biyan haraji. A farkon soma zaman shari'ar a Los Angeles, lauyan Mr. Biden ya ce Hunter baya son a kai ga ana gayyatar abokan da shaida a gaban kotu. Masu gabatar da kara na zarginsa da kin biyan kuɗaɗen haraji da suka kai dala miliyan 1.400, inda ya zaɓi ya riƙa kashe kuɗaɗen ta hanyar nuna rayuwar sharholiya.
The sentencing will be on December the 16th. He could face
Wakilin BBC ya ce sai a ranar 16 ga watan Disamba za a yanke masa hukuncin ƙarshe, kuma yana iya fuskantar ɗaurin kusan shekaru 17 a gidan yari kan wannan laifi. Masu bincike a Amurka sun alakanta mutuwar yara fiye da 1,300 ga karuwar amfani da magungunan kwari a arewacin Amurka. Sun ce hakan ya biyo bayan rashin jemagun da aka yi a shekarar 2006. Yawancin jemagun dai na maganin kwari da kansu ta hanyar cinye kuɗin cizo. To amma tun bayan lokacin da suka ɓace sakamakon ƙwayar wata cuta da ta musu illa, manoma suka fara neman maganin kwari don kare shukar su daga illar ƙwarin. Masu binciken sun ce yawancin magungunan ƙwarin da ake amfani da su na Gurɓata ruwa, sannan kuma iskar da ke kaɗawa na kwaso warin magungunan da aka sanya a gonaki, lamarin da ya ƙara haifar da mutuwar yara jarirai a cikin shekaru 10. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotannin da muke tafa da su kamar yadda watakila aka ji a cikin labaran duniya. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya buƙaci gwamnatin riƙon ƙwaryar Haiti da ta kafa wani kwamitin da zai shirya yadda za a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa zuwa nan da ƙarshen shekarar 2025. A farkon ziyarar kwanaki 2 da ya kai ƙasar, Mr. Blinken ya ce yana da matuƙar muhimmanci a tabbatar da cewa Haiti ta koma kan turbar demokradiyya. Ga ƙarin bayani a cikin wannan rahoton na Aisha Sharif Baffa.
Mr. Blinken ya kuma sanar da bayar da dala miliyan 45 a matsayin sabon tallafi ga Haiti. Sakataren harkokin wajen Amurka ya sanar da hakan ne ga wani taron manema labarai da aka yi a Port-au-Prince bayan ganawa da shugabannin ƙasar.
The United States is also committed to using this foundation of security.
Ya ce Amurka ta dukufa wajen amfani da dukkanin abubuwan da suka dace domin taimakawa da kuma bawa al'ummar ƙasar duk wata dama da ta kamata. Mu ne muka fi kowa bawa Haiti tallafin da ake buƙata, ciki kuwa har da ƙarin dala miliyan 45 a matsayin agaji. Da wannan idan aka haɗa, Amurka ta bawa Haiti tallafin da kawo yanzu ya kai fiye da dala miliyan 210. Ziyarar ta Mr. Blinken ta zo ne watanni 3 bayan an kafa gwamnatin riƙon ƙwarya ƙarƙashin jagorancin Prime Minister Garry Conille. Sabuwar gwamnatin ƙasar dai na ƙoƙari wajen dawo da doka da kuma magance matsalolin ƙungiyoyin 'yan daba waɗanda har yanzu ke iko da yawancin babban birnin ƙasar. Mr. Blinken ya ce Amurka za ta goyi bayan sabunta yarjejeniyar Majalisar Ɗinkin Duniya ta tabbatar da tsaro a Haiti, wadda za ta ƙare a wata mai zuwa.
A gaida Aisha Sharif Baffa da wannan rahoton. To idan muka je Najeriya, rikicin cikin gida ne da baibaye manyan jam'iyyun hamayya na ƙasar, inda yanzu haka jam'iyyar Labour da kuma LP ko kuma LP ta rabe gida biyu bayan da tsohon ɗan takarar shugaban ƙasar ta a zaɓen da ya gabata Mr. Peter Obi da gwamnan jam'iyyar ɗaya tilo suka ce sun tsige shugabanta na ƙasa Mr. Julius Abure, amma kuma ya ce shi bai tsigu ba. Yayin da ake ci gaba da kuma rikicin jam'iyyar PDP tsakanin magoya bayan ɓangaren tsohon ɗan takarar jam'iyyar na shugaban ƙasa Atiku Abubakar da ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike. Abdulsalam Ibrahim Ahmad ya duba mana wannan matsala da kuma illarta ga tasirin jam'iyyun hamayyar a babban zaɓen Najeriya na gaba, ga kuma rahotonsa.
Rikicin cikin gida a jam'iyyun siyasa dai ba wani sabon abu ba ne, sai dai irin wanda ake fama da shi a halin yanzu a manyan jam'iyyun hamayyar nan biyu na Najeriya, wato LP da PDP, ya kasance tamkar wata tsawuriya a idon siyasar ƙasar. Farfesa Abubakar Umar Kari, wani masani a fannin kimiyyar siyasa da ke Jami'ar Abuja, ya yi tsakure kan rikicin da ya kaure a jam'iyyar ta Labour da PDP.
Waɗansu ne suka waye gari suka ce ba su yarda da shugabancin Abure ba. Akwai waɗansu wanda suka ce a wani washi a Fafa, wanda tun farko ya ce shi ne shugaban jam'iyya, aka yi ta rigima. To amma yanzu kuma abin da yake faruwa shine ƙungiyar kwadago ta ƙasa, wato Nigeria Labour Congress, wanda tana da faɗa aji a cikin wannan jam'iyya, ita ce da shugabanninta suka ce ba su yarda da shugabancin Abure ba, suka ce sai dai a sake lale. A jam'iyyar PDP kuma kowa ya sa abin da yake faruwa, kasa samun nasara da suka yi a zaɓen 2023 shine ya sake afka jam'iyyar cikin rigingimu har ta dare a tsakanin magoya bayan wanda ya mata takarar shugaban kasa, wato Atiku Abubakar, da kuma tsohon gwamnan Rivers wanda yanzu shine ministan babban birnin tarayya Abuja, Wike.
To ko me ya jefa manyan jam'iyyun hamayya na Najeriya cikin irin wannan hargitsi? Farfesa Kamilu Sani Fagge na tsangayar nazarin kimiyyar siyasa da ke Jami'ar Bayero ta Kano ya ce akwai rashin gina jam'iyyun bisa aƙida.
Kowa da bukatarsa, don haka idan wa'annan bukatun ba su biya ba, sai a samu bambanci har ta kai ga ɓallewa. Sannan su kansu jam'iyyun ba su da demokradiyya cikin gida, inda za a ce mutane 'yan jam'iyya su ne za su zaɓi shugabanninsu. Kuma su kansu jam'iyyun ba su da ɗa'ar jam'iyya, wato a ce jam'iyya ita ce uwa, duk wani ɗanta tana da iko ta ladabtar da shi a bisa ƙa'idojin jam'iyya.
Sannan kuma wa'annan rigingimun sun fi tasiri ne a jam'iyyu da suke da ƙarfi, domin kowane ɓangare zai ta ƙoƙarin ya ga ya ƙwaci jam'iyyar ya riƙe ta a hannunsa. Sannan musamman jam'iyyu masu mulki, ko dai su haddasa rigingimu a cikin jam'iyyar hamayya, ko kuwa su samu kafa in akwai wannan su azazzala wannan rigimar ta ƙara ruruwa.
Anya kuwa idan waɗannan rigingimu suka ci gaba da wakana, jam'iyyun hamayyan za su iya zama wani ƙwaƙƙwaran ginshiƙi wanda zai iya yin tasiri a babban zaɓen Najeriya na gaba? Ga ta bakin Farfesa Abubakar Umar Kari.
A ba alamun haka, kuma tarihi ma ya nuna cewa wani babban dalili na samun cikas da rashin nasara da jam'iyyu suke samu shine irin waɗannan rigingimu da suke kane ne su. Mafita ɗaya ce kawai, shine a sasanta.
Sai dai kuma Farfesa Kamilu Sani Fagge yana ganin dole sai an yi sulhun irin na gaske.
Kowane ɓangare sai ya sauko daga dokin zuciya, ya zo ya zauna ya karɓi tsari na demokaradiyya a warware matsala da gaskiya, ba kawai da nufaƙa ba.
A jam'iyyar NNPP ma dai an yi ta kai ruwa rana a tsakanin shugabanninta a 'yan watannin da suka gabata, al'amarin da a yanzu a iya cewa ƙurarsa ta lafa. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
Akwai wannan labarin a shafinmu na bbchausa.com. To idan muka je jihar Kano, Najeriya, batu ne na tsaro, inda masana kan al'amuran tsaro suka yi gargaɗin cewa rashin aiki ko rashin aiki tare tsakanin hukumomin gwamnati da kuma al'umma zai iya mayar da hannun agogo baya a ƙoƙarin da ake yi na shawo kan matsalar 'yan daba a jihar. Wannan na zuwa ne yayin da a baya-bayan nan ake samun ƙaruwar ayyukan daba da sace-sace a cikin birnin Kano, bayan lafawar al'amarin inda 'yan daban ke aukawa mutane. Jami'an tsaro a nasu ɓangaren suna cewa ko suna nuna cewa suna ƙoƙarin magance matsalar, inda suke kama waɗanda ake zargi da haifar da matsalar. Sai dai a cewar Dr. Yahuza Getso, masanin tsaro, ya kamata a sauya yadda ake tunkarar matsalar. Ga kuma ƙarin bayani da ya yi wa Zahraddeen Lawan.
Wacce rarrabuwa da kullum na daɗe ina magana tsakanin al'umma da shugabannin tsaro ko kuma da jami'an tsaro, dole sai an dawo kanta, inda zai zama an samar da wani tsari wanda zai zama na haɗaka a tsakanin al'umma da kuma su jami'an tsaro waɗanda suke, musamman jami'an 'yan sanda da civil defense, waɗanda su ne suke tare da al'umma, da kuma 'yan ƙungiyar vigilante.
Amma wani zai ce akwai tsarin nan na community policing da yadda yake tafiya da al'umma a haɗa kai a yaƙi matsalar tsaro.
Wannan tsari na community policing, ni abin da na ɗauka a rubuce kawai yake a takarda, musamman wajen aiki da shi, da ana aiki da shi yanda aka rubuta shi a takarda a jihar Kano. Idan ana aiki da shi yanda tsarin ya taso tun daga matakin ƙasa har ya zuwa inda muke yanzu, ina da tabbacin cewar watakila da yanzu matsalolin nan da ake fama da su na ƙwacen waya da haurawa gidajen mutane, yanzu ma wani sabon tsari da aka zo da shi shine fasa shagunan mutane da ake yi. Wannan al'umma ba zai yiwu ta naɗa hannu ta zauna jira, bayan na san al'ummar mutanen Kano mutane ne wanda suka san ciwon kansu, wanda suka san darajar nema, suka san darajar tarawa, suka san darajar kulawa. Da haka ya kamata su san menene darajar tsaro, kuma irin rawar da mutanen Kano suka taka lokacin da aka yi yunkurin da ake cewa national protest. Kowa ya ga irin yadda mutanen Kano suka samar da tallafi wajen tsare kasuwannin Kano da kuma sauran muhimman abubuwa. Ko in dai za ku iya tsare kasuwanninku, ai ya kamata a ce unguwanninku ma za ku iya samar da tsare-tsare irin wannan wanda za a iya tsare su.
Amma me kake ganin a matsayinka na masanin tsaro ya kawo wasu 'yan daba da a baya aka ɗebe su aka ba su aikin 'yan sandan sarauniya, ake aiki da su, suke ba da bayanai da haɗin kai, kuma suka koma ruwa suka ɗauki makamai?
Abu na farko, rashin samun haɗaka da yi tare tsakanin gwamnatin tarayya da kuma jami'an tsaro na gwamnatin tarayya da kuma gwamnatin jihar Kano. Rashin mai da hankali wajen bin diddigin ina su waɗannan waɗanda suka miƙa wuya suke, kuma me aka yi, kuma watakila ba a samar da ingantaccen sahihin rahoto wanda ita kanta gwamnatin jiha take bi biko akan ganin cewar ana aiki da su ba.
Amma kamar a ganin ka, me ya kamata a yi na daban don a samu sassauci ko kawo ƙarshen matsalar tsaron nan ɗungurungum a cikin birnin Kano?
Na farko, kamar yadda na faɗa, waccan magana ta community policing, a ɗauko wannan littafin idan al'umma ma ba ta da shi, jami'an 'yan sanda a shiya shiya na ofisoshin 'yan sanda da ake da su su tsaya tsayin daka ƙarƙashin kowanne mai unguwa a kafa kwamitin tsaro wanda zai zama yana haɗaka da wato al'umma da 'yan sa kai da civil defense da kuma su jami'an 'yan sanda wanda suke waɗannan gurare, musamman kuma su irin waɗannan tubabbu waɗanda suka ce sun tuba, a yi haɗaka tare da su, ya zama ana yi tare da su wajen kai Ga gaci. Sannan abu na biyu, dukkanin waɗanda suke aka shaida cewar sun yi wannan sulhu, a sake dawowa da su kan teburin shawara. A nemi shi kwamishinan al'ummar jihar Kano, musamman inuwar jama'ar Kano da sauran zauruka da ake da su na dattabai, su taru su yi bibi ko su tabbatar da cewar waɗancan manufofi waɗanda aka fara aiki da su aka ga sakamako mai kyau, al'ummar Kano ta yi abin nan da ake cewa ownership. Sannan na gaba, a samu dabaru na al'umma wanda za a yi amfani da su na cikin gida, wanda za ta tabbatar da cewar yanda al'ummar jihar Kano suka tsare kasuwanninsu lokacin waccan zanga-zanga, har ila yau za a iya tsare unguwanni, za a iya kafa shingaye, za a iya samar da tsare-tsare wanda za su kawo ƙarshen matsalar daba.
Dr. Yahuza Getso kenan, masanin tsaro a Najeriya. To yanzu ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya, abin da ya fi jan hankalin 'yan ƙasar shine ƙara kuɗin litar mai bakatatan da gwamnatin ƙasar ta yi a ranar Talatar wannan makon. Lamarin da ya ƙara jefa 'yan ƙasar cikin ƙarin matsin rayuwa.
An yi shi ne don a cutar da talaka. Kawai dai a ga an ga talaka abincin ci ma ya gagare shi, to kuma in Allah ya da Allah da ya yi mu sai ya ba mu abinci. Zan taka ne in je ƙasa saboda mota ba za ta shigo ba.
Ita ma babbar ƙungiyar ƙwadagon ƙasar ta zargi gwamnatin ƙasar da saɓa alƙawali. A don haka ta ce a mayar da man tsohon farashinsa.
Za mu tabbatar da cewa lalle lalle gwamnati ta saurari al'umma, kuma wannan ƙari na rashin imani an jaye shi.
Yaya kuke kallon wannan sabon ƙarin farashin mai da gwamnatin Tinubu ta ƙara yi a wannan karan? Shin ta yaya hakan zai shafi rayuwar 'yan Najeriya? Wane tasiri hakan zai yi ga hauhawar farashin kayayyaki? Batutuwan da za mu tattauna kenan a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
To madalla, sai a tara a cikin shirin da zai zo muku da yammacin yau Juma'a kenan idan Allah ya kai mu, sai a aiko da ra'ayoyi. Da haka agogon ke cewa ƙarfe 7 saura minti 14 a Najeriya da Nijar, 6 saura minti 14 agogon GMT. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Kuna iya sauraron mu a shafinmu na bbchausa.com. To gaba a cikin shirin zamu je Ghana domin jin yadda yaƙin neman zaɓe ke kasancewa a can. To yanzu kuma bari mu yada zango a Jamhuriyar Nijar, inda yau sati kusan ɗaya kenan da wani ɗan jarida Serge Maturin, wanda aka fi sani ko wanda aka fi wa lakabi Matt Kulji, ma'aikaci a tashar Canal 3 Nijar, mai gabatar da labarai kuma mawallafin wasanni na BBC, ya ɓatan dabo. Iyalai da makusantan ɗan jaridan sun ce ba su da labarinsa tun daga lokacin da ya kira matarsa, shi shaida mata cewa zai amsa kira a ofishin 'yan sanda. Ga rahoton Cima'ila Yusufu.
A cewar majiyoyin da ke kusa da manema labarai na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, Serge Maturin Ado, ma'aikacin tashar talabijin ta Canal Trois Nijar, ya sanar da matarsa cewa 'yan sanda na PJ sun tuntuɓe shi. In ji majiyoyin, bayan ya bar gida ne ya kira ta ta wayar salula ya shaida mata cewa ya samu sammaci daga hukumar 'yan sanda ta PJ. Cikin damuwa da rashin jin ɗuriyar shi ne matarsa ta je ofishin. Amma hukumomi sun musanta cewa sun kama shi. Abin da ya fitar da hankali, in ji majiyoyin, motarsa ma ba a ganta ba. Majiyoyin kusa da ma'aikatan yada labaru a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar sun bayyana cewa har ya zuwa yanzu dai bai taɓa samun saɓani da hukumomin siyasa ko na tsaro na ƙasar ba, lamarin da ya saɓa cewarsa ke ƙara da hankali. Tuni kuma muryoyi suka fara tashi ana ci gaba da kiraye-kiraye a sake shi ko kuma a ba da bayani kan inda yake da halin da yake ciki, kamar yadda Musa Adamu, mataimakin shugaban haɗakar ƙungiyoyin 'yan jarida, yake cewa.
Idan aka kama mutum ko kuma ana zargin mutum da wani abu ko kuma ana so a yi bincike bisa kan wani mutum, bisa kan wani al'amari da ya shahi tsaron ƙasa, da ya shahi ƙasa, to a sanar da iyalan shi, a sanar da al'umma da inda yake ciki, kuma wane ofishi ne ya kama shi, wane ofishi ne yake nan yana sauraren shi. Sannan kuma idan akwai wata matsala, dole ne a saurare shi, dole ne a kira shi a saurare shi, shi ba da ba'asi ko kuma a yi bincike, saboda babu wani abu wanda ya kai tsaron ƙasa ko kuma babu wani abu wanda ya kai kwanciyar hankali a cikin ƙasa. Sai dai idan ka yi aiki ne ko kuma kana cikin aikin jarida ne Aka kama ka ko kuma bayan ka wallafa wani rahoto ne wanda yasa aka kama ka ko kuma aka yi wani abu, a matsayin mu na ƙungiyoyin ƙwadago za mu fito mu yi tsokaci kuma mu nuna ya kamata a sake ka kuma a yi maka sassauci.
Tun lokacin da matarsa ta kaddamar da sanarwar bacewar Serge Mathurin Ado, lamarin ya kara tayar da hankalin 'yan jarida da dama ke aiki cikin ɗarɗar. Malama Maimuna Jado 'yar jarida ce a Yamai, ta koka da wannan lamari tana cewa.
Ya kamata a bi doka yadda doka ya huce, amma ba a yi kwana 4 a tashi a kwana ba a san ba ina yake. Wannan shine bai ba. Kuma kullum ina hodi, jarida akwai aiki da yake yi. Akwai lalle wasu abubuwa da mu da kanmu ba mu ya mu hodi. To shi kama da aka yi mishi ma ne, ba mu san ba rahoto ne yayi da bai yi ba, magana ne yayi da bai yi ba, akan menene aka ɗauke shi, akan menene ake zargin shi, shine ba mu sani ba. To muna wata dan Allah da Annabi a sako shi, shi da kanshi in kuka ce wani abu ne yayi a kai shi gaban kotu.
An sanar da mahukuntan tashar Canal Turwa da kuma kafafen yada labarai na duniya irin su gidan rediyon BBC, wanda shine wakilin su na sashen wasanni. Serge Mathurin Ado dan asalin ƙasar Cote d'Ivoire ne da ya rayu a Niger a tsawon shekaru 20. Ya yi aiki da kafafen yada labarai da dama kafin Canal Turwa.
A gaida Cima'ila Yusufu da wannan rahoton. To yayin da zaɓen shugaban kasa a Ghana ke ci gaba da karatuwa, manyan 'yan takarar shugabancin ƙasar sun bazama jihohi daban-daban yaƙin neman zaɓe da kuma sanarwar jama'a tanadin da suka yi musu. Dan takarar jam'iyyar mai ci ta NPP Mahamudu Bawumia da kuma na jam'iyyar hamayya ta NDC kuma tsohon shugaban ƙasar John Dramani Mahama ne ke ta ƙoƙarin ganin sun samo goyon bayan jama'a don ɗarewa kujerar shugabancin ƙasar. Batun inganta tattalin arzikin ƙasar da ke cikin halin kakanikayi da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa da kyautata rayuwar jama'a ne 'yan takarar suka fi mai da hankali a kansu. Ga rahoton Fahad Adam.
A halin yanzu dai dukkan manyan 'yan takarar shugabancin ƙasa a Ghana sun bazama zuwa yankunan ƙasar a yunƙurin su na shawo kan masu kaɗa ƙuri'a domin su jefa musu ƙuri'a. Yayin da ɗan takarar shugabancin ƙasa na babbar jam'iyyar adawa ta NDC kuma tsohon shugaban ƙasa John Dramani Mahama ya kurɗa da gangamin yaƙin neman zaɓen nasa zuwa can yankin Bono don neman sa'a. Domin jin yadda gangamin yaƙin neman zaɓen nasa yake tafiya, na tuntuɓi Yakubu Musa Karki da aka fi sani da Bangora, wanda shine Zango Caucus Coordinator na gundumar Ablekuma ta Tsakiya a birnin Accra.
Yaƙin neman zaɓen da His Excellency John Dramani Mahama ke yi yana ma mutanen Ghana yaƙi, ya tayi tsaye ne ya nemo ma mutanen Ghana 'yanci kan irin mulkin kama karya da wannan gwamnati ke yi na NPP. Kuma yana so in Allah ya bashi mulki zai zo ya bubbugo da tattalin arzikinmu na ƙasan Ghana. Sa'annan ɓannan da aka yi ma ƙasa, John Dramani Mahama Allah ya bashi nasara zai yi bincike, wanda aka same shi da laifi wannan ba zai kuɓuta ba. Shi yasa nake neman jama'an Ghana su zaɓi John Dramani Mahama ya magance muna tattalin arziki da tsadar rayuwa kuma da cin hanci da rashawa.
Shi ma dai a nasa ɓangaren, mataimakin shugaban ƙasar kuma ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyya mai mulki ta NPP, Alhaji Dr. Mahamudu Bawumia, yana nan birnin Accra ne inda yake nasa yaƙin neman zaɓen. Domin jin yadda take kayawa kuwa, na ji ta bakin sadarwa na jam'iyyar ta NPP, Alhaji Kabi.
Da Bawumia yanzu haka yana yawo yana tallata da kansa daga arewa hannau zuwa Accra zuwa kuma shi an karɓe shi. Ya gwada aikin da shi da Nana Addo suka yi, free SHS, one district one factory, hanyar lori da ba taɓa yi ba over 14,000, ayyuka da aka ba matasa over 2 million both private da gwamnati. Haka zalika drone service delivery da Ghana Card ta zo ta taimaka ƙwarai. Kuma ya ce in ya samu dama, ayyukansa manya-manya gagarumai zai kawo PPP, private sector partnership ne, saboda gwamnati ya samu walwala wurin cin bashi kata kamu da damuwa. Yaran mu ana taimaka musu wurin ilimi, wurin aikin hannu. Yana nan yana ƙoƙari yadda zai taimaka su waɗannan mutane masu ciwon nakasan nan, in suka kai university dukkansu zai bari su tafi free, su ma su samu mafaka a gobe.
Yayin da ake sauran kwanaki 93 zaɓen gama gari a ƙasar ta Ghana, 'yan takarar shugabancin ƙasa musamman na manyan jam'iyyun siyasar ƙasar na ci gaba da jajircewa da yaƙin neman zaɓe, inda manyan alƙawuran da suka ɗauka suka danganci farfaɗo da tattalin arziki, rage tsadar rayuwa da yaƙi da cin hanci da rashawa. Muhammad Fahad Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To a yau ake kammala wani taron koli na ƙasashen Afirka kan harkar sarrafa abinci a birnin Kigali na ƙasar Rwanda.
Ƙungiyoyi masu rajin haɓaka samar da abinci a nahiyar Afirka ƙarƙashin jagorancin African Food System Forum ne suka shirya taron tun farkon wannan makon da nufin faɗaɗa tunani da ƙirƙira don kawo sauyi a harkar sarrafa abinci ta amfani da fasahar zamani. Gwamnan jihar Jigawa Malam Umaru Namadi na cikin waɗanda suka halarci taron, kuma ya yi wa Zahraddeen Lawan ƙarin bayani.
Taron ya ƙarfafa buƙatar a shiga harkar bincike ƙwarai da gaske ce. Ya nuna cewar ƙasashen Afirka gwamnatoci ya kamata su sa kuɗi a wajen bincike akan harkar aikin noma, a kuma ga yadda za a inganta aikin noman ta hanyar bincike. Sannan kuma akwai an yi magana akan harkar noma wanda ake kira climate smart agriculture, wato harkar noma wanda yake za ta yi daidai da zamani da kuma yanayi da zai yake faruwa, musamman dai a samu iri masu yi da wuri, musamman idan ana tsoron ambaliya ko kuma ana tsoron fari, a samu iri da wuri.
Wannan taro na bunƙasa samar da abinci a Afirka ya samu halartar wakilan ƙasashe da dama a matakin tarayya da kuma jihohi. Kamar waɗannan wakilai, waɗanne irin bayanai suka yi wa wannan taro da kuma su ƙwararru?
A ƙasashe kusan 50 ne suka halarci taron, kuma kowane ministoci na kula da harkar gona na kowaɗanne ƙasashe sun faɗi irin dabarun da suke da abubuwan da suke domin ciyar da harkar noma gaba a ƙasashensu, da kuma irin nasarorin da suka samu, da kuma irin matsalolin da suka samu, da kuma yadda suka warkar da wannan matsalolin. Mu ma a matsayinmu da muka zo daga Najeriya mun ba da namu ba'asin, da ni da gwamnan Akwa Ibom ne muka samu halarta, sannan sai kuma wakilan gwamnan jihar Neja su ma sun halarta, da kuma wakilin gwamnan jihar Kano.
Gashi yau ake kammala wannan taron, kamar me aka amince da shi, musamman abubuwan da za su taimaka wajen haɓaka noma ɗin a nahiyar Afirka?
Abin da aka tattauna kuma aka yarda da shi shine cewar a ƙasashen Afirka ya kamata kowace ƙasa ta tsaya tabbatar cewar ta ciyar da kanta, kuma buƙatar haka ya kamata a yi amfani da fasahar zamani domin a tabbatar cewar an haɓaka harkar noma ɗin a ƙasashen Afirka. Sannan kuma an ambaci gwamnati, an nemi misali bankin ƙasashen Afirka da kuma bankin duniya da sauran ƙungiyoyi da su taimaka wa ƙasashen Afirka wajen haɓaka harkar noma.
Ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da suka shirya wannan taro, kamar African Agricultural Transformation Initiative, AAIT, sun zauna da ku gwamnatocin jihohi na yadda za a samu wani tsari da zai inganta yadda ƙananan manoma suke faɗi tashi a Afirka. Kamar takamaimai me kuka tattauna, kuma wace matsaya aka cimma akan wannan?
Taimaka ƙaramin manomi yana da alfanu ƙwarai da gaske, kuma shine abin da in an yi za a ba haka harkar noma a ƙasar nan. So mun tsaya mun ga wannan abun kuma mun koyi dabaru da yawa. Babban abun sha'awa shine kamar yadda in gaya maka yadda wannan ƙungiya ta zo da abubuwa da yawa, sun zo da wata dabara take nuna cewar a kafa wani ofis wanda ake kira Agricultural Transformation Office. Wannan Agricultural Transformation Office wani aiki, wani office ne wanda yake zai kula da harkar noma ƙwarai da gaske, kuma a kai ga samun nasara. Kuma insha Allahu mun yi magana da su, za mu ci gaba da tattauna da su yadda za mu ga mu ma mun kafa irin wannan office a wuraren mu.
Gwamnan jihar Jigawa kenan Malam Umaru Namadi. Yanzu kuma sai labarin wasanni tare da Buhari Fage.
Cristiano Ronaldo ya zama ɗan wasa na farko a tarihin ƙwallon ƙafa da ya ci ƙwallo 900 a wasan Nations League da Portugal ta yi nasara kan Croatia. A minti na 34 ne ɗan tamolan mai shekara 39 ya jefa ƙwallo a raga, abin da ya baiwa Portugal damar sa ƙwallo ta biyu kenan a raga. Ronaldo, wanda ya lashe Ballon d'Or sau biyar a tarihi, ya baiwa abokin birminsa Lionel Messi na Argentina, wanda ke da ƙwallo 842, bambancin ƙwallo 58, sai ɗan wasan Brazil Pele a matsayi na uku da ƙwallo 765. Ronaldo ya fara kaiwa ƙwallo 800 ne a 2021 lokacin da ya koma Manchester United. A sakamakon sauran wasannin da aka fafata a Nations League ɗin, Spaniya ta tashi babu ci tsakaninta da Serbia a wasanta na farko da ta buga tun bayan lashe gasar Euro ta 2024. Poland ta doke Scotland da ci 3-2, Denmark na da biyu, Switzerland babu ko ɗaya. A ci gaba da wasannin a yau ma za a yi karawa da dama. Za a fafata tsakanin Belgium, Isra'ila, Faransa, Italiya, Kazakhstan, Norway da kuma wasa tsakanin Slovenia da Austria. A wasannin neman gurbin shiga gasar cin kofin ƙasashen nahiyar Afirka ta 2024 da za a yi a Morocco, Morocco mai masaukin baki za ta fafata da Gabon.
Kenya, Zimbabwe, South Africa, Uganda, Mali, Mozambique, sai kuma wasa tsakanin Senegal da Burkina Faso. A gobe Asabar ne kuma Najeriya za ta karɓi bakuncin Benin, wadda ta doke ta a wasan neman gurbin shiga gasar kofin duniya da ci 2-1 a watan Yuni. 'Yar wasan ƙwallon tennis Jessica Pegula ta doke 'yar wasan duniya ta ɗaya Iga Swiatek, ta kuma kai wasan kusa da na ƙarshe a gasar US Open.
To a gaida Buhari Fagge. Da haka ne Umaima Sani Abdulmumin ke cewa kasance da mu nan da minti 30 a cikin shirin hantsi.